Rasha ta ce ya yi wuri a sa ran kawo ƙarshen yaƙin Ukraine a nan kusa, duk da tattaunawar da fara kai tsaye da Amurka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau ake cika shekaru 11 tun bayan da mayaƙan Boko Haram suka sace 'yan matan sakandaren Chibok 276 a jihar Borno ta yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ko da yake jami'an tsaro a mabambantan lokuta sun yi nasarar ceto da dama daga cikinsu. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
A ranar 14 ga watan Afrilun 2014 ne Boko Haram suka farwa sakandaren 'yan matan ta Chibok tare da yin awon gaba da ɗaruruwan ɗalibai. Maryama guda ce cikin ɗaliban da aka sace, ta ce tabbas sun shiga rudani a ranar.
Muna cikin makaranta shine muka ji ƙara bindiga daga cikin gari. Mun taru wuri ɗaya, suka ce mana kar mu gudu, su ba Boko Haram ba, su sojoji ne. Sai suka fara kabara, suka ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, sai tsoro ya kama mu, wayansu ma sun fara kuka.
Ita ma Maryam Nkeki na sahun 'yan farko-farko da suka gudu daga hannun Boko Haram.
Allah ya kuɓutar da mu muka dawo. Mu ne muka fitar da kanmu da mijina. Ba mu fariwa kowa ba. Mun ce za mu yi wani tafiya ne. Tukun ba su sani ba, dare ne muka fita.
Wata uwa Ladi ta ce sun yi farin ciki matuƙa lokacin da aka yi nasarar ceto yaransu.
Gaskiya ran da an ce 'yan matan jiji sun fita, na ji daɗi sosai, ina murna. Amma kuma ba a faɗa gawa ne gawa ne ba. Sai na tafi gidan wayansu masu talabishin, muna jira mu gani hoto mu ji suna.
Wannan uwa ta sabanta kira ga mahukunta wajen ganin sun ƙara ƙaimi don kuɓutar da sauran yaran da suka rage.
Mu dai gaskiya dukkanmu, da wayanda nasu suka fita da wanda nasu bai fita ba, dukkanmu muna fata akan cewa in zai yi gwamnati ya yi mana ƙoƙari ya fitar mana yaran nan, ko suna da auren ko ba su da auren, su zo dukansu.
Matsalar tsaro na ci gaba da kange ɗimbin mata daga samun cikar burika, musamman ta fuskar karatu a yankin na arewacin Najeriya.
To akalla mutane 49 ne aka kashe a wani kazamin hari da aka kai a ƙauyukan Zike da Kimafa na yankin Kwal a ƙaramar hukumar Basa na jihar Plateau. Majiyoyi daga yankin sun ce harin da aka kai ƙauyukan ya bar mutane da yawa cikin munanan raunuka, kuma tuni aka garzaya da su asibiti. Harin na zuwa kwana guda bayan harin da aka kai da ya sanadiyar rayukan gwamman mutane a ƙaramar hukumar ta Basa. Ministan harkokin cikin gida na tarayyar Najeriya Olubunmi Tunji Ojo ya ce gwamnatin ƙasar za ta fara aiwatar da sabuwar manufar daƙile masu karya dokar wa'adin zama cikin ƙasar, inda daga watan Agusta mai zuwa za a fara cin tarar waɗanda suka wuce wa'adin bizar su a cikin ƙasar na kuɗi kimanin dala 15 a kullum. Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisa a Najeriya ya yi mana tsokaci a kai.
Na farko dai wannan ya saba ma ka'ida, ya saba ma dokan ƙasa da ƙasa, sannan ya saba ma wato dama na ɗan adam wanda zai je wuri bisa ga larura ko wani abu har ya samu wannan matsala. Duk doka tana da wani ɗan windo wanda za a ce sai dai idan, to ba a ba da wannan daman ba na laruran doka. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka je visa ne a ƙasan Najeriya, za su ga kwanaki da ka yi, kuma a kullum su ƙoƙari su calculating ko su yi ma raskwana na cewa ga haraje na gwamnatin nan na Tinubu wanda ɗan ƙasa ma ba su bar shi ba, balle ɗan waje.
Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisa a Najeriya. To rahotanni daga jihar Agadez a arewacin jamhuriyar Nijar na cewa wasu da ba a san ko suwaye ba sun sace wata baturiya 'yar asalin ƙasar Switzerland mai suna Abt Claudia a gidanta da yammacin jiya Lahadi. Matar mai shekaru 68 a duniya na aiki ne da wata ƙungiya da ke tallafawa masu sana'ar aikin hannu. Wannan dai na zuwa watanni bayan sace Eva Grecha, baturiya 'yar ƙasar Belgium da 'yan bindiga suka yi. Adamu Ali, ɗan jarida a kafar yaɗa labaran Tagades Web TV, ya yi mana ƙarin bayani.
Wannan macen shekaru da dama macen nan tana zamani a nan cikin jihar Agadez. Har ma ta kai ta inda ta armi wani ɗan asalin ƙasar Nijar ne wanda yake shi ma nan zamanan nan Agadez ne. Suna zamani cikin wata unguwa wadda ake ce mata Dagmana Tudu. Dagmana Tudu, ga wanda suka san Agadez, unguwa ce wadda ke ta yammacin gari haka kaɗan. To a wannan gidan nata a jiya labarin da muka tattara aka ce mana mutane suka je mata a ƙarfe 7:35 suka je gidanta. Wannan mutanen sun Suna cikin mota Toyota V6 fara mai kabin biyu, kuma wa'yansu suna bisa moto. Suka sallama mata, da suka sallama mata mai gadin ta baya nan gidan, suka ɗauko ta da ƙarfi suka tafi da ita. Kaji abin yadda ya wakana a yanzu, har yanzu ga takamaimai inda aka tafi da ita. Wanga abubuwan su suka kawo mu aza ayat tambayoyi da dama. Wai shin wanga ɗoke-ɗoken su wane ne suke yin shi? Dan menene wa'anda yake shafa mutane ne wanda yake 'yan asalin ƙasar Turai ne wanda suke zama a nan cikin Agadez.
Adamu Ali, wani ɗan jarida a Nijar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci hukumomin Ghana su ɗauki matakin kare mutanen da ake zargi da maita, la'akari da ƙaruwar hararen kan mutanen da ake zargi da maitar. Kiran na ƙungiyar na zuwa bayan ƙaruwar cin zarafin mutanen da ake zargi da maita, musamman a arewacin ƙasar. Rukayya Bakabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Ta cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar a yau Litinin, ta ce akwai buƙatar gwamnatin Ghana ta ɗauki tsatsauran mataki kan masu afkawa mutanen. A shekarar 2023 Majalisar Dokokin Ghana ta amince da wata doka da ta haramta zargi, alaƙantawa ko kuma cin zarafin wani mutum da sunan maita. Sai dai har yanzu Majalisar Zartaswa bata sanya wa dokar hannu ba. Amnesty International ta ce ya kamata gwamnati ta faɗaɗa ɗaukar mataki har cikin iyali, kasancewar wannan zargi da ka iya kaiwa ga halaka mutum na farawa ne a tsakanin 'yan uwa da zarar aka samu wani akasi. Tsofaffin mata da ke fama da talauci ko kuma rashin lafiya su ne suka fi shiga cikin haɗari yayin da suke fuskantar kyara da kuma tsangwama, lamarin da ke tilasta musu barin gari don tsira da rayukansu. Wannan al'amari, a cewar ƙungiyar, ya fi faruwa ne a yankunan arewacin ƙasar, musamman akan mata. Maita dai wani abu ne na al'ada da al'ummar nahiyar Afirka suka yi amanar cewa wasu keɓantattun mutane kan yi amfani da ita don cutar da 'yan uwansu, wani lokaci har da kisa.
Gwamnatin Amurka ta soke rangwamen da aka yi wa 'yan ƙasar, wato 'yan asalin ƙasashen Afghanistan da Kamaru, na tsawaita wa'adin ta su zuwa gida a ci gaba da korar baki da Trump ya fara tun bayan dawowar sa mulki. Akalla 'yan ƙasar Afghanistan 14,600 ne za su rasa wannan rangwame daga watan Mayu, yayin da na Kamaru su kimanin 7,900 za su rasa nasu a watan Yuni. So labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Jagoyin juyin mulkin Gabon na shekarar 2023, Brice Oligui Nguema, ya lashe zaɓen ƙasar na ƙarshen mako da rinjayen fiye da kashi 90 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa, kamar yadda alƙalman ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta bayyana. Zaben da ya zo ne watanni 19 bayan kawo ƙarshen mulkin iyalan gidan Bongo na fiye da shekaru 50 a ƙasar mai arzikin man fetur da ke da yawan jama'a miliyan 2.5. Alhaji Muhammadu Jibrin, wani mazauni a Gabon, ya faɗa mana halin da ake ciki.
Masha Allahu, zaɓe a Gabon an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, ni dai ban jin da aka hayaniya ba. Mun je mu tun ƙarfe 8 da kwata muka je muka jefa zaɓe, ko in ce da rabi. An yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, ban jin da hatsaniya take ba. Kuma an ba da sakamako, an ce shugaban ƙasa na gaba da kashi 90 cikin 100, mai bi masa na da kashi 3 cikin 100. To Gabon dai tana zaune lafiya, ba mu san kuma sauran jihohi ba, amma dai a nan Libreville muna zaune lafiya.
Wani mazaunin Gabon, Alhaji Muhammad Jibrin. To, tsamin dangantaka ta tsananta tsakanin Faransa da Algeria yau Litinin bayan da ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce Algeria ta umarci jami'an ta 12 su fice daga ƙasar ta cikin awanni 48. Ko da yake Prime Minister Faransa Jean Noel ya ce matakin na da alaƙa da tsare 'yan asalin Algeria uku da hukumomin ƙasar suka yi. Tsawon shekaru da dama dangantakar diplomasiyya tsakanin Faransa da Algeria ta shiga wani hali. A wani yanayi da matakin da Algeria ta ɗauka ke zuwa a daidai lokacin da ake ƙoƙarin gyara dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. 'Yan tawayen RSF a Sudan sun fitar da sanarwar ƙwace ikon babban sansanin 'yan gudun hijirar da ke arewacin Darfur bayan har-haren da aka ɗauki kwanaki 4 ana gwabsawa, wanda ya sanadin rayukan ɗaruruwan mutane. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni sun ce hare-haren sun fi sauka ne a yankunan da sansanonin 'yan gudun hijira na Zamzam da kuma Abu Shuk suke, waɗanda ke ɗauke da mutane sama da 700,000. Hare-haren sun lalata gidaje da kasuwanni da kuma cibiyoyin kiwon lafiya, a cewar ƙungiyoyin agaji.
Yayin da RSF ta ce ana amfani da sansanonin 'yan gudun hijira wajen ajiyar kayayyakin yaƙi. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi tir da waɗannan munanan hare-hare da suka ce an kai ne kan mutanen da suke da rauni sosai, musamman mata da ƙananan yara da kuma tsofaffi waɗanda suka jima suna fama da tsananin yunwa. Sai dai RSF ɗin ta musanta hare-haren da ake cewa tana kaiwa kan fararen hula, inda ta zargi gwamnatin soji da amfani da kafafen yaɗa labarai wajen sauya tunanin mutane akan dakarunta. Dubun dubatar 'yan gudun hijira ne suka tsere daga sansanonin da suke fakewa, inda suka yada zango a Alfashir, kuma a halin yanzu suna kwana ne a filin Allah ba tare da ruwan sha, abinci ko kuma cibiyoyin kiwon lafiya ba. Alfashir dai na ƙarƙashin ikon gwamnatin sojin Sudan wanda ke zagaye da dubban sojojin ƙasar da ke bawa yankin kariya.
Hamshakin attajirin duniya mamallakin kamfanin Tesla Elon Musk ya ce yanzu haka an samar da intanet na Starlink a Somalia. Haka zalika, gwamnatin ƙasar ta tabbatar da baiwa kamfanin damar gudanarwa a ƙasar. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Fadar gwamnatin Rasha ta ce tattaunawar da wakilan ƙasar ke yi da na Amurka akan yaƙin Ukraine na gudana cikin nasara. Sai dai yayi wuri a fara tunanin an kusa warware rikicin, la'akari da muguwar illar da tsohon shugaba Joe Biden ya yi wa dangantakar da ke tsakanin Moscow da Washington. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Kakakin fadar gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ne wannan gargaɗi a lokacin wata ganawa da gidan talabijin ɗin ƙasar, inda ya ce akwai fahimtar juna a tsakanin jami'ansu da na Amurka da ke wakiltar ma'aikatan harkokin waje da kuma na tattara bayanan sirri. To sai dai tattaunawa tsakanin wakilan shugaba Trump da takwaransa Putin na gudana ne a daidai lokacin da Rasha ke zafafa harare kan Ukraine, inda ko a baya-bayan nan sai da ta halaka akalla mutane 32 yayin farmakin da ta kai da makamai masu linzami kan birnin Sumi a jiya Lahadi, inda baya ga hasarar rayukan da aka yi, wasu mutanen akalla 117 suka jikkata. Tun kafin sake ɗarewa kujerar shugabancin Amurka, Donald Trump ya sha alwashin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine da aka shafe shekaru 3 ana fafata shi. Nasarar da ya ce yana son a riƙa tuna shi da ita a matsayin jakada na zaman lafiya.
To shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai sanar da sabon haraji kan kayayyakin da ke da alaƙa da lantarki wanda ake shigarwa ƙasarsa a mako mai zuwa, ko da yake ya ce zai yi rangwame ga wasu kamfanoni a fannin. To sai dai Trump ya ce matakin Amurka na janye haraji kan kayan lantarki da suka ƙunshi wayoyin hannu da kwamfutoci da sauran na'urorin da Beijing ke shigarwa Washington na ƙanƙanin lokaci ne. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai ziyarci ƙasar Rasha a wannan mako gabanin shirin tattaunawa karo na biyu tsakanin Tehran da Washington da nufin warware takaddamar nukiliyar Iran da ƙasashen yammacin duniya suka kwashe shekaru da dama suna yi. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Hakan na zuwa ne bayan da Abbas Araghchi da wakilin shugaban Amurka Donald Trump na yankin Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff suka yi wata tattaunawa a ƙasar Oman a ranar Asabar da ta gabata. Bangarorin biyu sun bayyana tattaunawar da aka yi a Oman a matsayin mai tasirin gaske. Ko da yake wani babban jami'in Iran ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa taron na da nufin tsara sharuɗan zama ta gaba ce kawai. Rahotanni na cewa har yanzu Tehran na ɗari-ɗari da zaman tattaunawar tare da nuna shakku wajen yarda da Trump, wanda ya yi barazanar kai harin bama-bamai Iran muddin ba a cimma yarjejeniya ba. Washington na da nufin dakatar da Iran daga ci gaba da aikinta na inganta sinadarin uranium, wanda Amurka da Isra'ila da kuma manyan ƙasashen Turai ke ɗaukarsa a matsayin hanyar samun makaman nukiliya. Sai dai Iran ta ce shirinta na nukiliya na samar da makamashin wutar lantarki ne ga 'yan ƙasarta. Rasha, wacce ke cikin yarjejeniyar nukiliya da aka cimma da Iran a shekarar 2015, ta goyi bayan Tehran don amfanin al'ummarta.
Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta ƙara yawan tallafin da take baiwa gwamnatin Falasɗinawa zuwa euro biliyan 1 da miliyan 600 na shekaru 3, kamar da kwamishinan EU da ke kula da yankin Gabas ta Tsakiya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Dubravka Suica ya ce za su mika tallafin ne a daidai lokacin da ake sauye-sauye a gwamnatin Falasɗinawa, wadda ake zargi da aikata cin hanci da rashawa da rashin iya mulki.